لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Suna da gida na aminci a wurin Ubangijinsu, kuma shi ne majiɓincinsu saboda abin da suka kasance suna aikatawa.
ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس.
Kuma ka tuna ranar da za mu tara su gaba ɗaya, ya ce, Ya ku jama'ar aljanu, haƙiƙa kun samu mabiya da yawa daga cikin mutane.
وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا.
Sai majiɓinta lamarinsu cikin mutane su ce, Ya Ubangijinmu, mun dai daɗaɗa wa junanmu kuma mun kawo ƙarshen lokacin da ka yanka mana.
قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
Sai ya ce, Wuta ita ce makomarku, za ku dawwama a cikinta, sai dai abin da Allah ya ga dama, lalle Ubangijinka mai hikima ne, mai yawan sani.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Kuma kamar haka ne muke ɗora wani sashi na azzalumai akan wani sashi saboda abin da suka kasance suna aikatawa.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Ya ku jama'ar aljanu da mutane, shin manzanni daga cikinku ba su zo muku ba, suna karanta muku ayoyina kuma suna gargaɗinku game da saduwarku da wannan yini?
قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Sai su ce, Mun ba da shaida a kan kawunanmu, rayuwar duniya kuma ta ruɗe su, kuma sun yi wa kansu shaidar cewa lalle su sun kasance kafirai.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Haka ta faru ne saboda Ubangijinka bai zamanto mai hallakar da wata alƙarya saboda kafircewarta ba, alhalin mutanenta suna cikin gafala.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
Kuma kowanne yana da nasa matsayi game da abin da suka aikata, kuma Ubangijinka bai zamo mai rafkana ba dangane da abin da suke aikatawa.
وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Kuma Ubangijinka shi ne mawadaci mai rahama, idan ya ga dama sai ya tafiyar da ku, kuma ya maye gurbinku da waɗanda ya ga dama, kamar yadda ya fare ku daga zurriyar waɗansu mutane daban.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Lalle abin da ake muku alkawarinsa mai zuwa ne, kuma ku ba za ku iya kuɓucewa daga azabarmu ba.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Ka ce, Ya ku mutane, ku yi aiki a kan irin hanyarku, lalle ni ma mai yin aiki ne a kan hanyata, don haka da sannu za ku san wanda zai yi kyakkyawan ƙarshe, lalle su dai azzalumai Ba za su rabauta ba.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا.
Kuma sun sanya wa Allah wani kaso cikin abin da ya halitta na amfanin gona da dabbobin gida, sai suka riƙa cewa wannan kaso na Allah ne a riyawarsu, wannan kuma na gumakanmu ne.
فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما يحكمون.
Sannan abin da ya kasance na gumakansu ba zai isa ga Allah ba, abin da ko ya kasance na Allah ne to zai isa ga gumakansu, abin da suke hukuntawa ya munana.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم.
Kuma kamar haka ne abokan tarayyarsu suka ƙawata wa yawancin mushrikai su dinga kashe ‘ya'yansu don su hallakar da su, kuma don su rikita musu addininsu.
ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Kuma da Allah ya ga dama da ba su aikata haka ba, to ka ƙyale su da irin abin da suke ƙagawa.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم.
Kuma suka ce, waɗannan dabbobi na gida da kuma amfanin gona haramtattu ne, ba wanda zai ci su sai wanda muka ga dama a riyawarsu.
وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه، سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Waɗansu dabbobi kuma an haramta hawansu, waɗansu dabbobi kuma ba sa ambatan sunan Allah a kansu yayin yankansu don kawai su yi masa ƙage, da sannu zai musu sakamakon abin da suka kasance suna ƙagawa.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا، وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء.
Kuma suka ce, abin da yake cikin waɗannan dabbobi a keɓance yake ga mazajenmu, amma haramun ne ga matayenmu, idan kuma ya zamo mushe, to su duka sai su yi tarayya a kansa.
سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Da sannu Allah zai musu sakayyar wannan abin da suka siffanta, lalle shi mai hikima ne mai yawan sani.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله، قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Haƙiƙa waɗanda suka kashe ‘ya'yansu don wauta ba tare da ilimi ba sun taɓe, kuma suka haramta wa kansu abin da Allah ya azurta su da shi don ƙage ga Allah, haƙiƙa sun ɓata, kuma ba za su kasance shiryayyu ba.